To fa, a yanzu yanzu ne wata sabuwar rigima ta ƙara ɓallewa wato tsakanin babban jarumi wato Sarki Ali Nuhu da kuma babban sheshin malami wato Sheikh Kabir Gombe, inda rigima ta yi tsamari, inda ta kai ga cewa sai da aka yi doke-doke har ma da zage-zage, inda wasu da yawa suka ƙara da cewa sai da aka yi riguna aka zubar da mutuncin mai mutunci a wannan guri. Wannan rigima ta haifi ne wato a wani lokaci inda wasu da yawa suka wallafa bidiyoyi ta wani gefen, ko mu ce suka wallafa hotuna, inda aka tabbatar da cewa wato Ali Nuhu ya yi wani abu wanda abun ko kaɗan bai dace ba, kuma ko kaɗan abun bai dace da halin musulmi ba, kuma bai dace da ɗabi'ar malam Bahaushe ba. Inda wannan abu da yi abu ne mara kyau kuma wanda abun ko kaɗan bai dace ba. Hakan da ya sa wannan babban sheshin malami ya mai mishi da martani ɓangaren hakan. Inda wannan mai da martanin ke da wahala, inda martanin nashi ko kaɗan bai yi wa Sarki Ali Nuhu daɗi ba. Hakan ne yasa wato jarumi Ali Nuhu ma ya mai da mummunan martani, wanda wannan martani ya tabbatar da cewa tabbas rigima sai da ta yi tsamari, musamman ma a lokacin da yake a wannan guri. Magoyan bayan wato Sarki Ali Nuhu sun yi mummunan martani, inda suka yi furci munana, inda kuma su kansu magoyan baya wato Sheikh Kabir Gombe su ma suka yi fartai munana, inda ya tabbatar da cewa sai da aka ebi 'yan kallo, inda aka baiwa hammata iska wato a wannan guri. Inda wannan guri mutane da yawa sun tabbatar da cewa tabbas bai kamata a yi abin da ya dace ba. Sai dai kafin na mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan na sababbin masu waƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan na waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai waɗanda suke so su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan na waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa ko kuma masu aikin hannu. Sannan bugu da ƙari na masu magunguna na gargajiya ko kuma malamai magada annabawa wanda suke so mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, mu tallata musu baiwarsu. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar daraja a gurin ɗan kasuwa. Sannan yana waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kamar wanda za a yi mishi waƙa ta soyayya ko waƙa ta aure ko ta sarauta, ko za a waƙe mishi kasuwanci shi ko kuma za a waƙe mishi wani nashi. So ku sani cewa ku kanku ga mai buƙatar wanda za a yi talla, za a yi mishi waƙa, zai iya ɗaukar namba mai kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar nambar mu ko kuma ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So a gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren Sheikh Kabir Gombe da babban malami da babban jarumi wato a Ali Nuhu. So akwai maganganu da yawa waɗanda suke yawa, musamman ma ɓangaren wannan rigingimu da suke faruwa wato tsakanin Ali Nuhu da Sheikh Kabir Gombe, inda su kansu waɗanda suke wallafa waɗannan fotuna ko wanda suke wallafa wannan bidiyoyi, babu wanda ya isa ya ce ga inda aka yi abun, ma'ana babu wanda ya isa ya ce ga dalilin da yasa aka yi wannan rigima ko kuma ga gurin da aka yi ko kuma ga wasu abubuwa wanda za su tabbatar da cewa hujjoji ne an riga an yi wannan abubuwa. Mutane ne dai kawai suke ta furcin su, suke ta ƙoƙarin su ga sun haɗa malami da kuma sheshin wato jarumi. Akwai hujjoji da yawa da suka tabbata da cewa tabbas tsakanin Ali Nuhu da babban malami wato suna zaman lafiya kuma suna zaune cikin kwanciyar hankali, wanda babu wanda ya tabbatar da cewa ma ana wannan rigima. Domin me? Shi kansa Sheikh Kabir Gombe ya tabbatar da cewa tunda yake a rayuwarsa ba su taɓa samun matsala da wani jarumi ko kuma wata jaruma ba. Sannan kuma shi kansa Sheikh wato shi kansa Sarki Ali Nuhu ya tabbatar da cewa ba su taɓa samun matsala da wani malami ko kuma wata malama ba. Kawai dai makiya ne suke ta ƙoƙarin cewa su ga sun ɓata musu suna wato a faɗin duniya. Wannan abu ya yi matuƙar ƙonawa Sarki Ali Nuhu kuma ya yi matuƙar ƙonawa Sheikh Jafar wato au sorry, Sheikh Kabir Gombe wato rai. Hakan kuma ya tabbatar da cewa tabbas sharri aka yi musu, kuma ko kaɗan wannan abu da aka yi musu bai dace ba. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu abubuwa da suka dace a masana'antar ta shirya fina-finai baki ɗaya.